Ya yi nasa ya koma ga Allah. Muna addu'a ga shi da malaminsa marubucin wannan littafi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna addu'a dukkan su gaba ɗaya, Allah ya rahama kaburburan su. Jagoran wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, da mataimakan malam da sauran masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari, muna addu'a Allah ya sanya musu ayyukansu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Alhamdulillah, ga mu a wannan rana ta Asabar, 13, 23 ga watan Ramadan, 1441, daidai da 16 ga watan 5, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta, kuma ya faɗi dalilin rubutun. Ya ce tafsirai ake ta yi iri-iri, wasu na ɗauke hankalin mai karatu da mai saurare daga ma'anar Ƙur'ani. Sai ya ce bari ya rubutu na tafsiri ya sa masa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da ƙwaƙwalwa da hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara. Muna addu'a Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, mu yi aikin don Allah ya dace da sunna. Ga mu a cikin Suratu Fussilat. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 10. Inda muka karanta cewa wannan sura tana da ayoyi 53, kalmomi 796, harufa 3282. Mun ce muna faɗar waɗannan abubuwa, musamman harufa ɗin, don garaɓasar da take cikin kowane harafi. Mutum ya karanta yana da lada 10. Allah yana iya rubin yawa yadda ya ga dama gwargwadon zuciya da niyyar mai karatun. To mu je ana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
قل, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a innakum, lallai ku ɗin nan, la takfuruna, kuna kafircewa, billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, ga wanda ya halicci ƙasa a cikin kwanaki biyu. A innakum bi tahqiqil hamzatayn wa bi tahqiqil hamzati thaniya wa bi tasdidha wa idkhal al-alif bainaha fi wajhiha wa bain al-ula, kamar yadda muka ba da misali, a innakum, sannan ɗayan kuma a innakum, ɗayan kuma a innakum, ɗayan kuma a innakum. Ina fata gane. Ai nawbataini, kullu nawbatin asra'u mimma yakunu fi yawmin, fasamma al-yawmaini bil ahad wal ithnain ko wal ithnain. Na'am. Ranaku biyu da aka halicci ƙasa a cikinsu, ranar Lahadi da ranar Litinin. Wa taj'aluna lahu andada, kuma kuna sanya masa kishiyoyi, shuraka a abokan tarayya. Zalika rabbul alamin. Wancan fa mai irin wancan sifa, mai halittar sama da ƙasa da komai da abin da yake tsakaninsu, rabbul alamin, Ubangijin talikai ne fa, jam'u alam wa huwa ma siwa Allah. Abinda ake cewa alam shine abinda ba Allah ba duk gaba ɗaya. Wa jumi'a liikhtilafi anwa'iha bil ya'i wan nuni taghliban lil uqala. Da yake akwai anwa'i daban-daban na alam, alamul insan, alamul hayawan, alamul tuyur, alamul nabat, alamul jamadat, alamul hasharat. Saboda haka nau'i ne daban-daban da ake cewa alam. Saboda haka aka maida su masu hankali don a rinjayar da a cikin alam akwai masu hankali, kamar ɗan adam da mala'iku da aljanu suna da hankali, amma a cikinsu akwai hankalin ya gushe. Saboda haka ya yi jam'i irin na mutane. Waja'ala.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام.
Na'am.
سواء للسائلين.
Waja'ala, sannan ya ce ja'ala musta'anafun ko musta'anifun, wala yajuzu aqafu ala silati allazi lil fasil al ajnabi. Ba zai zama adafi ba saboda fasili ajnabi. Fasili ajnabi shine wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin, shine al ajnabi. Amma a nahau kenan. Yace waja'ala fiha rawasiya, ya sanya wato turaku akan ƙasa, jibalan thawabita, duwatsu tabbatattu, min fauqiha, akan ƙasa ɗin. Saboda me? An tamida bihim, don kar ƙasa ta motsa da mutane. An tamida bikum, don da mutane Allah ya sanya waɗannan duwatsu. Wal jibala autada, muka sanya duwatsu suka zama turaku akan ƙasa. Malaman geology suna cewa idan, wato suna cewa idan ka ga dutse komai tsayinsa, to bai wuce ka ga 1/3 ba, sauran 2/3 suna ƙasa. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa dama ya riƙe ƙasar ne da duwatsun. Wa baraka fiha, Allah ya sanya albarka akan ƙasan nan, bi kasratil miyahi, da yawan ruwaye a wannan ƙasa. Ruwan da muke iya gani haka da idanunmu, tekuna, koguna, ƙoramai, riyoji, tafkuna, dam-dam, ga sunan. Idan muka duba, ruwa a duniya ya fi ƙasa yawa, domin an ce thalathatu arba'in min al'ardi almiyah, kashi 3/4 na wannan ƙasa ruwa ne. Sauran kashi ɗaya shine a cikin huɗu, kashi ɗaya ne kawai ake waɗannan gine-gine, ake wannan hanyoyi, ake wannan noma, ake kaza. Saboda haka Alƙur'ani mai girma bai yi sakaci akan bayani akan teku ba. Saboda me? Saboda ita ce mafi yawa a duniya. Allah ya sanya albarka akan wannan ƙasa da ruwa. Sannan gashi nan muna ganin ƙasa, amma ƙasanta kuma ruwa ne. Ka tona bohol, a ce an yi ƙafa 100 a ƙasa, amma an samo ruwa ya yi shekara da shekaru bai taɓa yankewa ba.
Akwai rijiyar da ba a taɓa ganin ta ƙafe ba. Ruwa, Allah ya sanya albarka akan wannan ƙasa. Ruwa shine abu na farko. Saboda haka da ruwa ake rayuwa. Allah subhanahu wata'ala yana jawo hankalin marasa imani, kafirai. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Shin kafirai ba su gani ba, sammai bakwai da ƙasa da amanna suke? Sama bakwai, ƙasa bakwai, amanna suke, in ji Allah. Fafataqnahuma, muka ɓara su, muka sa sama a sama, muka bar ƙasa inda take. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, muka sanya kowane abu rayayye ne da ruwa. Afala yu'minun, ba za su yi imani ba? Wannan ma ya isa a yi imani, saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Jikin ɗan adam ruwa ya fi muhimmanci. Sau da yawa kafin a nemi jini a asibiti sau ɗaya, sai an nemi ruwa sau 50. Saboda me? Saboda ruwa yana da sinadari wanda ba dama ka rabu da shi a jikinka. Ina fata an gane. Ya sanya ruwa wa zuru'i da kuma shuka. Shukan nan da ruwa take amfani, imma ruwan sama, imma ruwan koguna, imma ruwan riyoji, bohol da sauransu. Wa duru'i da kuma nono. Duk wannan idan ka ce saniya da raƙumma da bisashe, duk waɗannan ana yin ruwan sama ne, ciyawa ta tsiro, su ci, su ƙoshi, su sha ruwa, su ba da nono. Shine wa duru'a. Wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya kaddara abinci na ƙasar. Qut shine mufradi, aqwat jam'i, abin da ake ci a matsayin abinci shine al-iqtiyatu wal iddikhar. Inda Malikiya ko inda Malikiya su ne dalilai da suke wajabta zakka. Abin za a iya ci a dogara a rayu, sannan abin yana karɓar ajiya. To idan ya haɗa waɗannan, to ya wajaba a ba da zakkarsa, al-iqtiyatu wal iddikhar. Ina fata an gane. Linnasi wal baha'im, ya kaddara abincin al'umma akan ƙasa. Kowa yanzu, ko ka sani ko baka sani ba, Allah subhanahu wata'ala ya ajiye maka kilogiram zaka ci nawa kafin ka bar duniya. Kilogiram, ton, ton nawa zaka ci? Idan kilogiram ne, idan ma bai kai kilogiram kaza ba, laba nawa zaka ci? Idan wani baya dadewa kafin ka bar duniyan nan, an riga an ajiye maka laba nawa zaka ci, kilogiram nawa zaka ci, ton nawa zaka ci. An riga an kaddara maka shi. Haka ruwan da zaka sha, lita nawa ne zaka sha kafin ka bar duniya, an riga an kaddara shi. Yana nan a rubuce a Lauhul Mahfuz, mu ne ba mu sani ba. Saboda haka yanzu abincin da na ci ko saura nawa, ruwan da na sha ko saura nawa, kuma haka ne ko ba haka ba ne? Kuma haka ne? Kowa ma haka ne? Haka ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kaddara abincin ƙasa na mutane da dabbobi.
Fi tamami arba'ati ayyamin, a cikin cikar kwanaki guda huɗu. Naubatin, ay alja'lu wa ma dhukira ma'ahu fi yawmai ath-thalatha wal arba'a. Wannan sanyawar da aka yi, waja'ala fiha aw qaddara fiha aqwataha, da aka sanya din a cikin ranar Talata da Laraba. Ranar Talata da Laraba, kwana nawa kenan? Ga biyu. Ma'ana an halicci sama da ƙasa, sorry, an halicci ƙasa kwana 2, an ƙaddara abinci da za a ci na ɗan adam da na kowa da komai kwana 2. Can mun ce ranakun Lahadi, Litinin, kwanakin halittar ƙasa, sannan Talata da Laraba kwanakin halittar abincin da za a ci. Kwana nawa kenan?
Kuma ja'ala fiha rawasiya.
Eh, da sanya duwatsu duka kwana nawa kenan? Kwana 4 ko? Ta sawa'an lissa'ilin, Allah ya yi wannan ne a matsayin duk daidai suke ga wanda zai tambaya ya tambaya. Ai istawatil arba'atu istiwa'an, wannan kwanaki guda huɗu da wancan biyu da wannan biyu daidai da daidai, la yazidu wa la yanqus, ba ƙari ba rage, ko la tazidu wa la tanqusu an khalqil ardi bima fiha, ba za ta ƙaru akan halittar ƙasa da abin da yake cikin ƙasar ba. Sab ɗaya lisa'ili na ga masu tambaya. Thumma stawa.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Thumma stawa ila sama'i, sannan Allah subhanahu wata'ala ya daidaita ya nufi sama, wahiyya dukhanun, tana hayaki a lokacin, a matsayin hayaki, bukharun hayaki, murtafi'un wanda ya ɗaukaka sama. Ai wa khalaqaha fi yawmaini, ya halicce ta ita ma a kwana 2. Faj'ala ta'ala muddata khalqil ardi, Allah maɗaukaki ya sanya gwargwadon halittar ƙasa bima fiha, da abin da yake cikin ƙasa, du'ifa muddati khalqis samawati, ribi biyu na halittar sama. A ƙasa kwana 4, biyu saman, biyu abubuwan da suke cikin a ƙasan, biyu ƙasan, biyu abin da suke cikin ƙasan, amma sama kwana 2. Ma'a kauni sama'i akbaru min al-ard, duk da cewa sama ta fi ƙasan nan girma, wa akthar makhluqatin wa ajaiba, kuma ta fi ƙasa mafi abubuwa masu yawa na halitta da abubuwan ban mamaki. Me yasa aka yi haka? Littanbihi ala anna al-arda, don a faɗakar da mu cewa ita wannan ƙasa hiyal maqsuda bizati, ita ake nufin a yi bayani a kanta, ba saman ba. Lima fiha min ath-thaqalaini, don a cikin akan ƙasa thaqalaini suke. Suwaye thaqalaini? Mutum da aljani. Wa min kathratil manafi'i, kuma a ƙasa ne amfani mai yawa yake. Almanafi' fazadat muddatu khalqiha, sai gwargwadon kwanakin halittar ta ya ƙaru, liyakuna zalika adkhala fil minna ala sakiniha, don wannan ya zama ya fi shiga wajen tabbatar da baiwar Allah ala sakiniha akan mazauna kan ƙasar, wal itina bi sha'anihim, da kuma ba da muhimmanci ga al'amarinsu su na kan ƙasa, wa sha'aniha, da kuma ba da muhimmanci ga sha'anin ƙasar. Wa aidan Kuma zadar muddatuha, gwargwadon kwanakin ƙasar ya ƙaru, lima fiha min al-ibtila'i bil ma'asi, don akan ƙasa ne ake jarrabawa wasu su yi sabo, wal mujahadat, akan ƙasa ne ake jihadi, wal mujadalat, akan ƙasa ne ake jayayya, wal mu'alajat, akan ƙasa ne ake warware matsaloli, litalimi abna'iha al-ins wal jin, don a walitalimi abna'iha al-ins wal jin, don a koyar da 'ya'yan kan ƙasa, su ne mutane da aljanu, ma'anar ta'anni, a koyar musu me ma'anar yin abu sannu-sannu, wattu'uda, da saiɓi wurin yin abu. Saboda haka tunda ku akan ƙasa kuke, bari a koya muku cewa in za ka yi abu, ka yi a hankali a hankali, banda garaje. To ga Allah masu bana wata'ala, duk da cewa idan ya ga dama ya ce abu ya zama, take zai zama, amma ya halicci wannan ƙasa a kwana 4. Ina fata an gane da abin da yake kanta kenan. Na'am, ya ce fil umuril muhimma, at-tu'da fil umuril muhimma, cikin al'amura muhimmai, wal izhari anna al-ahammiyata laysat fil kibari, kuma ya nuna mana, ya bayyanar mana cewa muhimmancin abu ba da girmansa ba ne. Ai mun ce sama ta fi ƙasa girma, nesa ba kusa ba. To amma al'amarin ba na girma ba ne, wala lil kathara, kuma ba na wala fil kathara, kuma ba na yawa ba ne, wa inna ma hiya fil fawaidi wal masalihi, al'amarin na fa'idoji ne da maslahohi. To maslaha ta fi yawa a ƙasa, fa'idoji sun fi yawa a ƙasa. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce laha, ya ce wa sama, walil ardi, kuma ya ce wa ƙasa, itiya ɓau'an, ku zo min kuna masu biyayya, ila muradi, ga manufata, min kuma gare ku, aukar ha, ko kuma ku zo kuna masu ƙi, fi mawdu'il hal, ai ta'i'ataini aw mukrahataini, ku zo kuna masu biyayya gare ni ko kuma ku zo kuna masu ƙi, duk ɗaya ne dai za ku zo ɗin. Ƙalata, sai sama da ƙasa suka ce, ataina ta'i'in, mun zo muna masu biyayya. Fihi taghlibul muzakkar al-aqil, sai aka maida sama da ƙasan aka yi musu jam'i, kuma jam'i irin na mai hankali, don a rinjayar da mai hankali. Au unzilata li khitabihima manzilatahu. Ko ba unzilata anaku? To ko nuzilata, an saukar da su ne li khitabihima, don an yi magana da su, manzilatahu, an saukar da su matsayin mai hankali, shi yasa aka yi amfani da ta'i'in, lamirin mai hankali. Muje.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Na'am.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Faqadahunna, sai Allah ya hukunta su. Ad-damiru yarji'u ila as-sama'i, wato wannan lamiri hunna da sama ake, li'annaha fi ma'anar jam'i al-ailati ilayhi, domin hunna lamiri ne na jam'i. Ai sayyaraha, ya sanya waɗannan sama'u sab'a samawatin, ya sanya su guda bakwai, fi yaumaini, a cikin kwanaki guda biyu.
Alhamis wal Juma'a, ranar Alhamis da Juma'a. Idan ka ce ga kwana huɗu can na halittar ƙasa da abin da yake cikinta, ga kwana biyu na halittar sama, ga yaumaini, nawa kenan? A shida kuma? A'a, ba zai wuce ba, amma karatun naka, ai karatun muke dubawa. Can mun taho mun wuce mun ce shida, mun yadda. Sai ya ce a nan faƙaɗahunna sab'a samawatin fi yaumaini, ya hukunta su guda bakwai ne a kwana biyu. Ina so bayan kun ruɗe kuma ku gane, domin a nan bayan an ce kwana shida, aka zo aka ce ga kwana biyu. Kwana biyun ƙarshen nan ranar Juma'a da Alhamis. Faraga minha fi akhiri sa'atin minha, ya gama halittar su a ƙarshen ranar Juma'a. Wa fiha khuliqa Adamu, a ranar Juma'a aka halicci Annabi Adamu. Walidhalika lam yaqul huna sawa, saboda haka a nan bai ce sawa lis-sa'ilina ba. Wa wafaqa ma huna ayat, abin da yake nan ya dace da ayoyi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, ya dace da ayoyin Allah ya halicci sama bakwai, ƙasa bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kowace sama yayi mata wahayi na al'amarinta, alladhi umira bihi ko amara bihi man fiha min at-ta'ati wal ibada, wacce ya ba da umarni ga waɗanda suke cikinsu na yin ɗa'a, na yin ibada. Wa zayyana sama a duniya bi masabiha, kuma muka ƙawata sama ta kusa da fitilu. Wato duniya kamar husna, abu idan kusa ne sai a ce daniyu. Idan mace ce sai a ce sigatu tafdil, sai a ce duniya husna, mafi kusa. Sammai ɗin bakwai ne, to wace tafi kusa? Wace muke gani. Saboda haka sama mafi kusa shine sama'ud duniya. Mun gane jama'a? Binujumin, muka sa taurari, wa hifza, da kuma kariya. Mansubun bi fi'lihi muqaddarin, wato hafazna, fahafaznaha hifzan min istiraqi shayatin as-sam'a bishuhub, muka tsare sama don shaidanu masu satar ji, muka sanya yula ko yuloli wanda ake jifan shaidanu, a raunana wasu, a kashe wasu masu ƙoƙarin hawa sama su saurari sirrin Allah da mala'iku. Faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada, wanda duk ya nemi ya ji satar ji a yanzu bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zai samu yula a tsare, ta tsare wurin, bai isa ya je ba, sai a jefe shi ya mutu. Ina fata an gane. Zalika taqdirul aziz, wannan kaddarawa ce ta mabuwayi, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, al'alim, masani, bi khalqihi, ga halittarsa. Anan ya jama'a, da yake bayanin da na yi din har yanzu ban fudda shi ba, shi yasa malaman tafsiri, in ba kamar malam ɗin ba, idan suka zo wannan wuri sai sun barka sun maka sabon bayani, don kar ka fahimci cewa Allah ya halicci ƙasa a kwana 4, ma'ana halittar ƙasa kwana 2, da abin da za a ci a ciki kwana 2, 4. Sannan aka halicci sama a kwana 2, 6. Sannan sai ya ce faƙaɗahunna saba'a samawatin fi yawmaini. Nawa? Ya za ku ƙi faɗa? 8. To amma shin sama da ƙasa ɗin da abin da ke cikinsu a kwana 8 aka halicce su? Walaƙad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma masana min lughub. Mun halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda 6. Kwanaki nawa? Wa ma masana min lughub, ba wata sikewa, ba wata sikewa da ta same mu. Kafirai ne suke cewa Allah ya gaji, shi yasa da ya halicci sama da ƙasa da abin da yake cikinsu a kwana 6 ya huta ranar Asabar, don ya gaji. Subhanallah, Allah ba zai gaji ba, baya gajiya, ba mai gajiya ba ne, saboda haka ma ba shi da ɗa. Mai gajiya shi yake neman mata don ya haihu ya samu ɗa, in ya gaji ɗan ya taimake shi. Allah ba shi da gajiya, babu ita gare shi. Sai ya ce wa ma masana min lughub, wa wata sikewa da ta same mu. Saboda haka an halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu a kwana 6 duka. To wannan kwana 2 malamai suka ce kamar kai ne ka ce idan na sha mai na 5,000 zai kai ni Bauchi, idan na sha na 10,000 zai kai ni Jos. Ga 5 ga 10 nawa? Wannan shine misali da malamai suka yi. In na sha mai na 5,000 zai kai ni Bauchi, amma in na sha na 10,000 zai kai ni Jos. Kaga in za ka haɗa 5 da 10 15, to ba haɗawa za a yi ba. Dalili, idan har zan sha mai na 5,000 ya kai ni Bauchi, to daga nan ɗin sai in ajiye 5 ɗin ba ta cikin lissafi, sai in sha na 10,000 sai ya kai ni Jos. To wannan biyun nan haka take, yau mai ne ƙarshen nan. Al'ana saboda haka in ka ga malaman tafsiri sun tsaya akan abu, sun tsaya suna ta bayani, to rashin yin bayanin la'alla ka fahimci wani abu daban. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka. Malamai sun yi aiki, mu kuma gashi nan mu karanta ma mun kasa, ko ba haka ba ne? Su sun rubuta, mu kuma mu karanta ma mun kasa. To ya za mu rubuta? Karanta ma mun kasa. Allah raba mu da shaidan. To mu je malam.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Na'am.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا ألا تعبدوا إلا الله.
Na'am.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Thumma iltafata siyaqu, sannan koro magana yayi waiwaye. Faqala ta'ala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, Ya Allah Maɗaukaki ya faɗa wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce, fa in a'radu, idan kafirai suka bijire, anil imani, suka ƙi imani, ba'da hadal bayan, bayan wannan dogon bayani, faqul, to ka ce musu, anzartukum, na gargaɗe ku, ai khawwaftukum, na tsoratar da ku, sa'iqatan, wata irin tsawa, mithla sa'iqati adin wa samuda, kaman tsawar samudawa da ko adawa da samudawa, ai azaban yuhlikukum, ina muku gargaɗin azaba da za ta halakar da ku, mithla allazi ahlakahum, kaman azaba da ta halakar da su. Ya aka yi? Idh ja'atuhumur rusulu, a lokacin da manzanni suka je musu, min bayni aidihim wa min khalfihim, gaba gare su da baya gare su, ai muqbilina alaihim wa mudbirina anhum, suna masu fuskantowa, suna masu ba da baya, anhum, daga barinsu. Fa kafaru kama sayati, suka kafirta kamar yadda yake zuwa ɗin nan. Wal ihlaku alladhi anzara bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qaumahu, halakar wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi mutanansa da ita, innama huwa fi zamanihi faqat, a zamaninsa ne kawai, la ba'da wafatihi, banda bayan mutuwarsa. Bayan mutuwarsa kuma, wato malamai magadan annabawa su ne za su yi gargaɗi da wannan alkur'ani ɗin. Ya ce, na gargaɗe ku, Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta kowa, kar ku bauta komai sai Allah. Qalu, suka ce, ai adun wa samud, adawa da samudawa, al-mukhatabuna, waɗanda ake magana da su, min qibali hudin wa salih, aka ce musu ta ɓangaren annabi Hudu da Annabi Salihu, aka ce musu, law sha'a rabbuna, da Ubangijinmu ya so, la'anzala mala'ikatan, da ya sako da mala'iku, fa inna bima ursiltum bihi kafirun, to mu game da abin da aka saukar muku dai mu masu kafirta ne. Saboda haka mun kafircewa abin da aka saukar muku, ba mu yadda da shi ba. Fa amma adun.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة؟ أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Fa amma adun, amma adawa, fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai akan ƙasa, bi ghairil haqqi, ba da gaskiya ba, akan ƙarya. Wa qalu, suka ce, lamma khuwifu bil azabi, a lokacin da aka ba su tsoron cewa azaba za ta same su, sai suka ce, man ashaddu minna quwwatan, wa ya fi mu ƙarfi? Ai la ahada, ba wanda ya fi mu ƙarfi. Wa kana wahiduhum yaqla'u sakhrata al'azimata min al-jabali yaj'aluha haythu yasha'u. Ɗaya a cikinsu zai cicciɓi dutse ya cire shi daga inda yake, ya kai shi inda ya ga dama ya ajiye. Ba ɗan ƙaramin dutse ba, babban dutse, jabal, kamar ka ce dutsen Zaranda, ya ɗauke shi ya cicciɓe daga inda yake, cire shi, ya kai shi inda ya ga dama ya ajiye. Kun ga mun ce malaman geology sun ce in ka ga dutse, to uku bisa huɗu yana ƙasa, ɗaya ka gani bisa huɗu. Don dama wal jibala autada, dama mun sa duwatsu ne zama turaku ga ƙasa, turke sai an yi tono da ƙarfi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗannan duwatsu. Ina fata an gane. Sai ya ce ɗayansu haka yake yi. Awalam yarau, shin ba sa gani, Ay ya'lamu, ba sani ba, anna Allah, cewa Allah, alladhi khalaqahum, wanda ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwatan, shi yafi su tsananin ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun, kuma sun kasance masu jayayya ne, masu musu ne da ayoyinmu. Ai al-mu'jizat, mu'jizozin da muka baiwa manzanni suna musunsu. Na'am. Lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Na'am, tambayoyi. To.
العالمين، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu wa rahmatullah.
Mai tambaya na farko yana cewa, malam, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin. Takardar ka tambaye ni.
Ya ce malam, ya ce ya saki matarsa a halin rashin lafiya. Sai wani malami ya ce masa sihiri aka masu a ɗakinsu da aka binne. Sai suka je ɗakin suka tona, sai suka sami kwalba ɗauke da layu da sunayensu a ciki don a raba su da ita. Sai ce, malam, menene matsayin aurensu a halin yanzu? Adamu Kamilu daga Lamban.
Ba ma maganan auren ake ba, maganan shiga ɓangaren sihiri da bokanci wanda yana taɓa imani. Wannan dai tukunna na farko ƙarya yake, ba malami ba ne. Wai wani malami. Malami shine za ka samu yana koyar da al'umma sha'anin addininsu da sha'anin rayuwarsu, ko yana wa'azi, yana shiryar da al'umma. Wannan shine malami. Amma a samu wani a ɗaki ya zauna ana zuwa yana ƙarerayi, ko ya buga ƙasa, ko ya zana, ko ya amfani da carbi, ko ya amfani da tsakuwa, ko ya amfani da yashi, ko ya amfani da komai ma, to ba malami ba ne. Ina fata a fahimci wannan. Kuma ƙari koransa ne suka yi masa wannan. Sau nawa 'yan kore za su zo su faɗa wa boka kaza kaza kaza, kuma su je su faɗa wa mai zuwa gun bokan kaza kaza kaza. Daga ya zo gun bokan, bokan sai ya faɗi abin da ana tsammanin bai sani ba, sai ya ce aljanunsa ne suka faɗa masa. Ɗan Maraya amma waƙa kawai da Hausa ya ce, ai amma kun san boka daban, 'yan koren boka ma daban. Ya yi wannan waƙa, ya kamata a hankalta. Saboda haka zuwa gun boka, wanda ya je boka ne tukunna wannan, wanda ya je gunsa ya yadda da abin da ya faɗa ya kafirta. Wanda ya je gun boka bai yadda da abin da aka faɗa ba, kwana 40 zai yi yana sallah, Allah bai karɓa ba. Wannan mun karanta wannan hadisi, Allah kiyaye mu. Sannan kuma maganan aurensu, ba abin da ya samu aurensu, ƙarya yake yi. Aurensu ya sake ta ne? Ya sake ta? Oyo, shikenan, Allah ya sauke. Ya saki, idan mutum ya saki mata, saki yayi, saki ɗaya, saki ɗaya, saki biyu, saki biyu, saki uku, saki uku. Amma dole a lura, shin ya sake ta a rashin lafiya? In ya sake ta a rashin lafiya, maganan gado ne kawai, amma saki yayi. Idan an sake mata a cikin rashin lafiyar da ake tsoron mutuwa, watakila ya sake ta saki uku don kar ta gaje shi, to sakin yayi, amma kuma sai ta gaje shi. Saboda me? Saboda an lura cewa ya sake ne don kar ta yi gado, amma saki yayi. Allah kiyaye mu, Allah tsare mu.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, Allah gafarta malam. Malam, babanmu ne yake da halin samu islamiyya, amma ya samu, kuma ba mu san dalilin haka ba.
So, Allah ya sauke. Wanda yake da damar ya sa ‘ya'yansa islamiyya don ba zai iya zama ya karantar da su ba. Farko wajibi ne wanda Allah ya ba shi ‘ya'ya ya karantar da su ilimin addini na fardu aini, farilla ta tilas. Idan ba zai iya karantar da su ba, ya nemo mai karantar da su ya kawo a karantar da su a gidan. Idan ba shi da ikon yin haka, ya ɗauke su ya kai su makaranta A karantar da su ilimin addini da ilimin rayuwa. Idan mutum ya ƙi yin wannan, to ya tabbatar da cewa umarnin da Allah ya bayar na ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara, a tabbatar da cewa ya bijirewa wannan umarni. Kuma idan bai tuba ba, babu shakka ba shi da hujja a gaban Allah. Wajibi ne ya sa su a makaranta. Kuma muna kira ga iyaye, wanda duk yake da hali irin wannan, ya ɗauki 'ya'yansa ya sa a makarantar boko, komai tsada ya biya kuɗi, komai wahala, komai tsadar littafi ya saya, amma na asalin asalin shine addini. Ba wanda ya zo duniyan nan don ya ci ya sha ya kwanta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da jinsin mutum ba sai don su bauta min. Saboda haka shine asali. A ce wannan asalin na koyon addini yayi banza da shi, to muna fata Allah ya sa ya tuba kuma ya sa ayansa a makaranta don ya fita haƙƙin da Allah ya ɗora masa.
Wannan ya ce, Malam, Allah ya ji kan mahaifa ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ni matafiyi ne, zan yi sallar isha'i ƙasaru. Da na shiga masallaci sai na samu ana tarawihi. Shin zan iya bin su a raka'a biyun tare da niyyar ta sallar isha?
To, kamar yadda muka faɗa kullum, malamai sun yi fassarar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama ju'ila al-imamu li yutamma bih. An sanya liman ne kawai don a yi koyi da shi. A cikin koyin da za a yi da liman, da ayyuka na jiki na gaɓoɓi irin su ruku, irin su sujada, da wurin karatu a lokacin da liman yake karatu a ɓoye, sannan da wurin itikadi, abu a zuci kamar niyya kenan. Saboda haka idan niyyarka ta saba wa ta liman, to ba ka da sallah. Wannan ƙaulin da ya ce ai koyi da liman har da niyya, har abin zuci da na gaɓoɓi da na baki da na zuci, duk ai koyi da liman. To idan liman ya yi niyyar sallar tarawihi, kai ka zo kai niyyar sallar isha'i, to ba ka da sallah. Amma in nafila ce za ka yi, za ka iya binsa ka yi wannan nafila. Wanda suka ce a iya bi, su abin da suka faɗa shine hujjar cewa banda itikadi, kai koyi da liman a magana, kai koyi da liman a aiki, kai koyi da liman a sauran tasarrufi na sallah, amma banda abin da yake zuci. To wannan kuma ba fahimta ce ta Malikiya ba. Fahimtar Malikiya ita ce wacce na faɗa, za ka yi koyi da liman har abin da yake zuci, niyya kenan. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Wannan ita ce hujjar. Allah taimake mu. Na'am.
Wannan ya ce, Malam, na zo sallar Juma'a sai na samu ana zaman tahiya. Idan liman ya sallame bayan na samu tahiya gaba ɗayanta, a nan raka'a biyu zan yi in sallama ko raka'a huɗu, ko ya zan yi?
Idan mutum ya zo ya samu an gama sallar Juma'a ana tahiya, to a nan sallar Juma'a ta kuce masa. Saboda haka idan liman ya yi sallama, zai tashi ya yi sallar azahar ne kawai, ba maganar sallar Juma'a a gare shi, sai inda ya samu raka'a guda cikakkiya, ko kuma ya samu liman ya kama gwiwa wurin ruku'u a raka'ar ƙarshe, ya yi niyya ya bi liman, ya kama gwiwa kafin liman ya taso, to a nan ya samu raka'a cikakkiya. Idan an idar da sallar Juma'a, zai tashi ya ƙaro raka'a ɗaya kuma ya yi karatu kamar yadda limamin ya yi, ma'ana a bayyane, kuma ya samu ladan Juma'a.
Wannan ya ce, Malam, yana so a min bayanin lokutan amsa addu'o'i.
Lokutan amsa addu'o'i, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi bayani, kuma ina tsamman ko shekaran jiya ne mun karanta wasu wurare da wasu lokuta. Akwai amakinu, akwai auƙatu.
Daga cikin amakin wuri na karɓar addu'a akwai Arfa, ita ce jagora. A Arfa, ranar Arfa, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafificiyar addu'a, addu'a a Arfa, ranar Arfa. Saboda haka ita ce jagora. Daga nan sai Ka'aba. A Ka'aba ɗin akwai Multazam, wani wuri tsakanin ƙofar Ka'aba da Hajarul Aswad, ana ce masa Multazam. Mutum ya gama ɗawafi ya yi saitin wurin koda daga nesa ya roƙi Allah, wurin karɓar addu'a ne. Haka akan dutsen Safa wurin karɓar addu'a ne, akan dutsen Marwa wurin karɓar addu'a ne, a cikin masallaci, kowane masallaci wurin karɓar addu'a ne. Sai al'auƙatu, lokuta kuma, lokuta sulusun lailin akhir, 1/3 na ƙarshen na dare. In aka raba dare kashi uku, to kashin ƙarshen a nan wurin karɓar addu'a ne. Sannan lokacin da liman ko kuma ladan ya kira sallah, kowace sallah, kafin a yi iƙama, bainal azani wal iqama, bainal azan wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama, nan ma lokacin karɓar addu'a ne. Sa'annan lokacin da mutum ya sa goshi a ƙasa wurin sujjada, nan ma lokacin karɓar addu'a ne. Saboda haka wurare da yawa da shari'a ta yi bayani wuraren karɓar addu'a ne. Muna fata haka bayan idar da azumi, ma'ana bayan mutum ya sha ruwa, mai azumi, karɓar addu'a ana yi a wannan lokaci. Haka in ka gama sallah, in ka gama sallah gaba ɗaya, wurin a karɓar addu'a ne, ba da salawatul maktuba kenan. Sa'annan wurin in ka gama karanta ƙur'ani daga farko har ƙarshe, shi sa ake ce a sauke ƙur'ani a roƙi Allah. Ya tabbata a hadisi cewa in ka gama ƙur'ani to ka roƙi Allah bukatunka. Wannan ma wurin karɓar addu'a ne. To da sauransu da sauransu, na dai ba da misali kaɗan daga ciki. Ina fata za mu yi amfani da waɗannan misalai. Na.
Alhamdulillah, sai kuma gobe insha Allah in Allah kai mu za mu ci gaba.
Alhamdulillah rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد.